أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون. فاصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين. وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم. وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا آملون وانتظروا إنا منتظرون. ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبدوه وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. الحمد لله، Allah abin godiya mai kowa da komi ya ƙadar kawar mu wannan ya ƙadar kawar rayuwar mu wannan lokaci, ya ƙaddare mu da sake bullowa a wannan wuri domin sauraron wannan aiki da malama suke gabatar mana na karantarwa da wa'azantarwa ta addinin musulunci. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya rabotar da mu alkhairan da ke cikin wannan aiki. Allah Maɗaukakin sarki ya kyautata ƙarshen mu cikin dukkanin al'amura. ‘Yan uwa musulmai, a wannan aiki da ake gabatar mana, lalle haƙiƙa ya zama wajibi gare mu mu yi nazari, mu yi wa Allah Maɗaukakin sarki godiya da samun wannan alkhairi na karantarwa da wa'azantarwa da ake gabatar mana domin mu gyara al'amuranmu, wato mu ɗabbaka aiki da abin da ake karantar da mu. Musamman ana karantar da mu Wato, mu tsaya da gaske mu aiwatar da aiki da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar. Mun kasance yanzu mu ne tawaga ɗin da ake cewa masu wa'azi, to ya kamata a ce kuma mu ne masu fara wa'aztuwa, domin Allah Maɗaukakin Sarki yana muna umarni mu kasance mu masu lizimtar kawunanmu. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum.
يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allahu tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, alaikum anfusakum, ku lizimci wato kulawa ko gyara al'amarin kawunanku, la yadurrukum man dalla idha hadaytum, wanda ya ɓata ya bar abin da yake shari'a ya koma ainihin cikin abin da yake wato bin son zuciya ne, to ba zai cutar da ku ba idan ku kun shiryu. Kasancewan mu mu shiryu kuma shine ya zama muna ƙoƙarin ɗabbaka aiki da abin da ake karantar da mu. ‘Yan uwa musulmai, kira da ake ta yi mana, ana yi mana ainihin gargaɗi game da abin da ya shafi bidi'o'i da masu yi suke ta yi. Alal haƙiƙa akwai wani babban abin lura wanda yake idan ba mu kula ba, to abin zai zame mana damuwa. Kasancewar muna raye tare da masu yi a bayan ƙasa, to sau da yawa fa guguwan idan ta tashi tana yayima ne da namu ainihin waɗanda suke mabiyanmu idan ba mu sa hankali ba. Kuma akasari mutanen da suke tsaye ga ƙoƙarin ɗabbaka wannan bidi'a, wato su mutane ne waɗanda ba ainihin ƙoƙarin suke su karanta abin da yake shari'a su yi aiki da ita ba, shi yasa suka kasance a cikin wannan hali. Akasari masu bidi'an nan suna barin shari'a ne, har da waɗanda suke yin karatu daga cikinsu, to suna dai yin karatun, amma ba luransu menene shari'a su tsaye su yi aiki da ita ba. Don haka sai su rinka yin hukunci da abin da yake tunanin kansu, suna aiki da ruwan hankali. Wato, waɗansu suna buga mana misali, domin mu a can a yadda muka ga al'amura suna gudana, wato masu ainihin abubuwan da suke na bukukuwa da su na maulidi ɗin, waɗansu ba sa haɗawa da ainihin bugun badujala, amma sukan ainihin tara mutane su zo suna karanta wasu baitoci. Kasancewar namu ƙauyen ƙarami ne, suna karanta baitoci, wani lokaci har suna gabatar da nasihu, har su sa waɗanda suke wato masu ainihin karatun Alƙur'ani daga cikinsu suna karanta Alƙur'ani, wanda da irin wannan ne suke fuskantar mu da bayanai cewa to wai yanzu taron da ake yi wanda ake ainihin karanta baitoci na yabon manzon Allah, da abubuwan da ake gabatarwa wanda wani lokaci har da nasihu a ciki, yanzu wai wannan daga cikin abubuwan da ake gabatar wai menene abin da baya da kyau da za mu ce musu suna yin bid'a? Wanda ka san wanda duk Allah Maɗaukakin Sarki bai shirye da shi ba, to alal haƙiƙa babu yadda za ka yi da shi. Ainihin malaman sunna suna bayani akan cewa ita fa sunna yadda take, wato a karanta abin da yake shari'a ne, a yi ƙoƙarin neman fahimtar shi abin da yake shari'a, a tsaya a aiki da shi ne. Domin duk wanda ya lafazin kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to ya yi alkawarin wato ba zai ainihin tsayu ga yin wani aiki ba face aikin da Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta, ya izini da aikata. Shi ne ma'anar la ilaha illallah. Sannan kuma aikin zai aikata shi ne bisa koyi da manzon da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko ma wannan al'umma. Shi ne ma'anan shaidawa babu abun bauta da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammad manzon Allah ne. Don haka sai malaman suna nuni da cewa lokacin da duk mutane suka zo suna wasu aikace-aikacen da suke aikata wanda suke gani mai kyau ne, Amma tsarin abun ba ainihin manzon Allah da sahabbai sun gabatar da ainihin irin waɗannan ayyukan bisa ga irin wannan tsarin da suke yi ba, to shi ne fa kuskuren, kuma kasancewan shi haka laifi ne. Sai su ce kai, su suna ganin wannan wato kawai wani al'amari ne wanda yake kawai daga gare mu, kaiwa ma suna ganin mu ne maɓatattu, saboda abin da yake ba wani abin da yake na alfasha ba, za mu zo mu nuna cewa baya da kyau. To alal haƙiƙa daga cikin masu gabatar mana da nasiha, wato akwai lokacin da suka zo suna gabatar mana da nasiha akan su ba mu misalai ko Allah zai sa waɗanda suke da rabo su gane. Suka ce ku sani fa ita bid'an nan da ake da bayani akan ta, to ba fa wai wannan al'ummar su suka fara ba. Wannan al'amari ne wanda ya kasance tun ga al'ummomin da suka gabace mu. Don haka kuma ga bayanin da Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana a ƙissoshin waɗansu wato annabawa da suka gabata. Sai suka karanta mana wasu ayoyin da suke cikin suratul Hadidi, daga inda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa laqad arsalna Nuhan wa Ibrahima wa ja'alna fi dhurriyyatihim an-nubuwwata wal kitaba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa laqad arsalna Nuhan wa Ibrahima wa ja'alna fi dhurriyyatihim an-nubuwwata wal kitaba faminhum muhtadi wa kathirun minhum fasiqun. ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون. Malaman suna mana nasiha, suna mana bayanai, suka kawo mana wannan kissa. Allah Maɗaukakin sarki shi ya ce, walaƙad arsalna Nuhan wa Ibrahima, kuma lalle haƙiƙa mun aika Nuhu da Ibrahim. Allah ya ce wa ja'alna fi zurriyatihim an-nubuwata wal kitaba faminhum muhtadi. Kuma muka ainihin sanya wato annabta da littafi a cikin zuriyarsu, Annabi Ibrahim da Annabi Nuhu. Allah ya yawaita ainihin annabawa a cikin zuriyarsu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce faminhum muhtadi, daga cikinsu akwai waɗanda suke neman shiriya, sai ya ce wa kathirun minhum fasiqun, kuma amma da yawa daga cikinsu fasikai ne. Allah ya ce thumma qaffayna ala atharihim bi rusulina, sannan muka biyar wato a bayansu da manzanninmu. Allah ya ce wa qaffayna bi Isa ibn Maryam, muka biyar da Annabi Isa dan Maryam, wa atainahu al-injila, kuma muka bashi littafin Linjila. وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها. Kuma muka sanya, Allah ya ce muka sanya a cikin zukatan waɗanda suka bi shi ra'afatan wa rahmat, tausayi da jinƙai. Allah ya sanya tausayi da ainihin jinƙai a cikin zukatan waɗanda suka bi shi Annabi Isa, waɗanda suka yi imani da shi. Sai suka kasance ainihin zamantakewa su tana da kyau, mu'amala tsakaninsu suna tausaya wa juna, domin Allah Maɗaukakin sarki ya sa hakan a zukatansu, hakan ya kasance sauƙaƙe a gare su. Sai Allah ya ce wa rahabaniyata nibita da'uha, sannan kuma da ruhubananci, Allah ya ce wanda su suka ƙaga shi, shi ma Allah ya saka shi a cikin zukatansu. Malaman addini suna bayanin cewa ruhubanancin da Allah ya sa shi a cikin zukatansu wanda su suka ƙaga shi, yadda fa yake kamar misalin tasawufi ne a musulunci. Kun ga a ainihin wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai wasu manya-manyan shehunai da za ku ji ana cewa sufaye ne, manyan malamai ne, sai a ce malam wani ma sufi ne. To ma'ana aikin da suke yi wanda shine sufancin da malamai suka ce mana wato ruhubananci kamar wannan tasawufin ne, wato keɓuwa suke yi, sai babban malami ya samu wani wuri musamman ya keɓance kansa, ya killace kansa, ya riƙe wani aiki na ibada kamar wani wuridi ya riƙe yana ta ƙoƙarin yi. Wato har musamman ma suna ƙyamar zamowa cikin jama'a tsawon lokaci, wai suna ganin cewa ai tunda mutane suna aikata abubuwa na ba daidai ba, to zama cikinsu ma ai damuwa ne.
Dalilin haka sai su ainihin keɓance kansu, su zauna suna ta ainihin wani aiki da suka ainihin lizumta ma kansu na ibada, ba bisa tsarin karantarwar manzon da Allah ya aiko musu ba. To nan shine ruhubanancin. Allah maɗaukin sarki ya ce, wato shi wannan ruhubanancin, kun ga Allah ya saka shi a cikin zukatansu, amma kuma su ne suka ƙage shi. Allah ya ce, ma katabnaha alaihim, ba mu rubuta shi ba a kansu, su suka ƙage shi, illa ibtigha'a ridwanillah, face Allah ya ce face mun rubuta musu su nemi yardar Allah ne da aikata ayyukan da za su aikata na ibada. Manzon Allah Annabi Isa alaihi salam bai karantar da su su ainihin bi wannan tsari, suna keɓance kansu, su bar jama'a su je can suna ta ainihin su riƙe abin da suka riƙe, suna ta maimaita da sunan bauta ma Allah, wai suna neman yardar Allah da haka. Allah ya ce famara auha haqqa ri'ayatiha, ba su kiyaye ainihin neman yardar Allah bisa hakkin kiyayewanta ba, domin ana ainihin kiyaye neman yardar Allah ne bisa ƙoƙarin yin koyi da yadda manzon da Allah ya aiko ya karantar. Kowane aiki da za a aikata, to a tsaya ga aikata shi bisa yadda manzon da Allah ya aiko ya bayyana. Don haka sai zan su ba su tsaya akan wannan ba. Ayyuka na ibada da suke aikatawa, suna aikatawa, amma sai zan sun ainihin shirya abun nasu shiri na kansu, shine wannan ruhubananci ɗin. Kun ga kuma, wato idan aka duba, wato ba wa aiki ne na alfasha na zahiri ba, domin suna fa keɓance kansu ne, su tsaya suna ta aikata ayyukan da suke nufin suna neman yardar Allah da wannan aikin, alhali kuma ba haka manzon Allah ɗin ya nuna musu su yi ba, wanda wannan shine laifinsu. Allah ya ce ibtada'uha, sun ƙaga shi, Allah bai rubuta shi ba kansu. Allah ya ce fa'atayna alladhina amanu minhum ajrahum, sai muka bai waɗanda suka yi imani daga cikinsu ladarsu, sakamakon ayyukansu, waɗanda ya zan sun tsaya bisa tsarin karantarwar manzon Allah Annabi Isa alaihi salam. Sun kuma waɗanda suka zan sun ainihin ɗauki ruhubanancin sun riƙe, suna ta ainihin wahal da kansu da yin ayyukan ibadan ba bisa tsarin da manzon Allah ɗin ya nuna musu ba, sai suka kasance suna nan a ainihin wato bisa tsarin da yake ba shine shirya ba. Shine Allah maɗaukin sarki ya ce wa kathirun minhum fasiqun, sai ya kasance da yawa daga cikin su fasikai ne, ba su tsaya suna masu yin da'a ga ainihin su bauta ma Allah bisa tsarin karantarwar da manzon da Allah ya aiko musu ya nuna musu ba. To kaga da wannan malaman suna ba mu misali, suna ba mu misali da cewa kun ga fa wannan yana nuna mana cewa wato ku da aikin ibada ne za ka tsaya aikata shi, wanda yake gashi an sani, an sani shari'a ce ta zo da bayanin aikata shi, to idan baka aikata shi bisa tsarin yadda manzon da Allah ya aiko maka ya aikata ba, to wannan fa shine bid'an, kayi laifi. Kuma da wannan malaman suke ba mu misali da cewa ai da ake cewa addu'an uku ko sadakan uku ko ta bakwai ko ta 40 da ake cewa bid'a ne. Ai ba asalin a ɗauki abin sadaka a ba wani mabukaci domin Allah ba shine laifin ba. Sannan a ɗaga hannu a roƙi Allah ba shine laifi ba. Amma a ce an sanya lokaci ranar uku za a yi ainihin wannan addu'a ko za a yi wannan sadaka, ko kuma ainihin za a yi ainihin wannan sadaka, don haka a wuri kaza za a haɗu. To waye koyar da wannan? Kun ga cewa za a taru wuri kaza don yin sadaka, wannan ba karantar manzo sallallahu alaihi wasallam ba ne. Ko kuma ainihin a gayyato mutane su taru don yin wannan sadaka, wannan ba karantar manzo sallallahu alaihi wasallam ba ne. Amma in za a bi shari'a, to hatta duk lokacin da mutum ya gabatar da sallah, misali ta farilla ce, to ai manzo sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu yi wa ainihin magabatanmu addu'o'i a lokacin gabatar da ibadodinmu, wanda idan za a yi aiki da wannan umarni da manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi, to musulmi a kowace rana aƙalla yana samun lokaci Lokacin da ya kai lokuta guda biyar da zai ainihin gabatar da addu'o'i ga waɗanda suke su ainihin Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi rayukansu. Sannan duk irin abin da mutum yake da shi na mallaka, ya ɗauke shi domin Allah, ya ba wa mabuƙaci da nufin neman kusanci ga Ubangijinsa. Wannan abu ne mai kyau wanda idan mutum ya yi shi yana da dama ya tawassule da wannan, ya ainihin ɗaga hannu ya roƙi Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya yi wa ainihin mamatansa rahama, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Wanda duk ainihin karantarwa da malaman suna suke mana, wanda ake fata mutane su ainihin riƙa sauraren karantarwan da wa'azantarwan, saurare na fahimta, ko Allah zai sa su fa'idantu da jin haka, sai mutane su dinga jin ma kai waɗannan ai mutane ne ma ɓatattu. Don haka waɗansu ko saurarawa ba sa yi. To Allah Maɗaukakin Sarki shi yake shirye da wanda yake so. Don haka wanda Allah kuma bai shirye da shi ba, to ba yadda za ka yi da shi. ‘Yan uwa musulmai, mu sani cewa Allah Maɗaukakin Sarki da ya halicce mu, to dama ya yi mu, ya ce daga cikinmu akwai waɗanda suke muminai, daga cikinmu akwai waɗanda suke kafirai. To kowa da yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara masa haka zai kasance. Famin huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min wallahu bima ta'malun. To أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم.